Yake cewa wata adadu ayyil Mustafa laysa nafi'an fa laysa ushairul ushri ma fi sahaibi. Wani mutumi ya ce ya zo wai zai ƙididdige mu'ujiza daga mu'ujizozin manzan Allah, in ji Shehu radiyallahu ta'ala ya ce laisa nafi'an, wannan bai da amfani, ka yi ka gama baka isa ka ƙididdige ba. Dan fa laysa ushairul ushri ma fi sahaibi, ka ɗau 1 bisa 10, shi ma ɗayan ka kasa shi gida 10, to babu irinsa a cikin littafi. Kaga kenan mu'jizozin manzo Allah ba a san su ba, ba rubuta su ba, ba rubuta su ba, wanda aka iya rubuta ba su da yawa. To shi sa Isra'i da Mi'raji mu'jiza ce babba ko mai girma, kuma irin mu'jizar da ta keta tunani da hankali. Kawai abin da take nema imani, imani. Domin mi'irajin manzan Allah, ko in ce Isra'i da mi'irajin manzan Allah, wato wani karatu ne na ba dukkai ba. Kafiran Maka dukkaninsu duk rigimar su fa shine ba su yadda manzan Allah ya ji Baitul Maqdis ba. Ba fa zancen mi'irajin ma ake ba ko? Domin Isra'i shine tafiya daga gida Maka zuwa Baitul Maqdis. Miraji kuma daga Baitul Maqdis ne zuwa fadar Allah. To su iya rigimarsu shine ba su yadda manzon Allah yayi tafiyar kwana 30 ba a dare ɗaya, domin daga Maka zuwa Baitul Maqdis tafiyar kwana 30 ne da 'yan mintoci, wai da 'yan kwanaki 33 da 4 ko bai dai kai 40 ba. To wannan tafiyar ita suke kokonto, suka ce ba su yadda ba. To ina kuma a ce su san me a cikin mi'raji? Sama ta ɗaya zuwa ta biyu tafiyar shekara 5,000 ce. Wasu suka ce tafiyar shekara 500 ce. Faɗinta ma haka. To wannan fa tafiyar kwana 30 da wani abu suke musu, ina kuma a ce sun san tafiyar shekara wato 500 yadda take. Isra'i da Miraji mu'jiza ce ta manzan Allah. Shi yasa su malamai suke cewa wallahi ba dan Allah ne ya faɗe ta Alƙur'ani ba, to da sai ka samu a cikin musulman ma wasu sun ce ba su yarda da ita ba. A musulman ma wasu sun ce ba su yarda da ita ba. Amma abu ne tunda Allah ne ya faɗa Alƙur'ani, ai kaga an yanke zance. Zancen Allah yankakken magana ce. So da haka sai ce wannan babi zai ma magana ne akan fifikon da Allah ya ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin Isra'insa, shine tafiyar da ya da shi daga Makka zuwa Baitul Maqdis. Na'am.
والرؤية وإمامة الأنبياء والعروج به إلى السدرة المنتهى.
Kuma daga cikin abubuwan da Allah ya ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallama na girmamawar a ciki akwai munajati, shine ganin Allah, ganin Allah da ido na goshi. War ru'yati, da kuma ganin abubuwan ban mamaki da manzon Allah ya dinga gani. Kaga wannan su ne daga cikin manyan abubuwa. Ya ga Allah da idansa na goshi, in ji Shehu Ibrahim ko? Tira rabbahu haqqan bi ainin wa suratin wa kulli siwa haza wara a wara'i. Ya ga Allah da idanunsa na goshi, ɗaya kenan. Sannan kuma ya ga abubuwan ban mamaki kamar yadda Allah ya ce linuriyahu min ayatina, dan mu nuna masa ayoyinmu. Allah sallallahu alaihi wasallama aka tambaye shi aka ce ya Rasulullahi, Allah ya ce dan mu nuna ma ayoyin wannan abu ka fara gani daga ayoyin Allah masu girma. Sai ya ce abinda na fara gani shine a mi'raji na ga zati, wato a mi'rajin na ga wani mala'ika. Shi wannan mala'ikan da na gani, yace da na daga kaina sama ban iya ganin ƙarshensa ba. Yace yana kan dokin da na kalli dokin ban ga farkon dokin ba, ban ga ƙarshen dokin ba, amma dai na ga sifar lalle akan doki yake zaune. Yace sai na tambayi Jibrilu, nace Jibrilu wannan kuma menene, waye wannan? Sai ya ce mala'ika ne daga mala'ikun Allah.
Na ce, Jibrilu ka san shi? Ice ni ma wani fara ganinsa. Shi kansa Jibrilin da yake limamin mala'iku ko? To shi ma ya ce yau ya fara ganin wannan mala'ikan mai tsawon da bai taɓa ganin ba a ga ƙarshensa ba, kuma faɗinsa ma haka, ba a ga farkon dokin ba, ba a ga ƙarshen dokin ba. Ya ce to Allah ya ba manzan Allah wannan. Sannan ya ba shi imamatul anbiya, ya zama jagoran annaba. Duk annaba sai da manzan Allah ya musu sallah, ya musu limanci. Kasan shi kuma limanci yana daga ɗabi'a guda biyu: yana nuna malantaka ko jagorantaka a cikin mutane, yana nuna kuma girmamawar mutanen a tare da kai. Za ka iya zuwa guri ka tarar da mutane suna sallah. Lokacin da suke yin sallar, to dama ce ko zaɓi a kanka, in babban mutum ya zo a tashi a bashi guri ya sallah. Wannan girmamawa ce aka yi mar, tare da cewar zai iya yiwa a bayansa akwai malaman da suka fi shi, amma kila dan malami ne ko dan shehi ne ko dan ɗan wani shehi ne, sai a girmama shi haka ko. Wannan da yawa mun ga haka, mu ma an mana a gurare da yawa. Je garuruwa da ba za su kirgu ba ko. Je gari ka tarar da limaman gari da shehunan gari da kowa a gari, amma in ka zo kai za a ba ka jagoranci mutanen kai musu sallah. Wannan ɗabi'a ce ta girmamawa. Sannan kuma ana ba mutum ya jagoranci mutane sallah dan me? Dan ya fi su karatu. Za ka iya musu dan su girmama ka, ba dan ka fi su karatu ba. Domin limanci ko jagoranci baya nufin kafi mutane mai ilimi, ba haka yake nufi ba. Amma akwai gurin da kuma za a iya baka ka jagoranci mutane, ka jagorance su sallah dan kafi su karatu, kafi su ilimi. To saboda haka akwai wanda kuma suke dan neman albarka. Kamar yadda wata rana wani sahabi ya gayyaci manzon Allah gidansa. Sai ya Rasulullahi, na yi sabon gida, ina so ka zo ka ga gidana. Tar malamai suka ce a'a, gidan ya gina. Sai ya ce, ya Rasulullahi, tsakanin gidana da masallaci ne mun wahala zuwa. Ya Rasulullahi, ka zo ka yi min sallah a gidana, in samu wani guri in riƙa ni ma in dinga sallah a gurin. To duk sai ka ɗauki ma'anar biyu, ko cewa sabon gida yayi ya gayyaci manzon Allah ya zo ya masa sallah a gida, ko kuma ka ce a'a, ba sabon gida ba, manzon Allah ya gaya ya zo ya masa sallah dan baya iya zuwa masallaci. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo gidansa. Yana zuwa manzon Allah ya tambaye shi, ina kake so in ma sallah? Ya ce ga inda nake so ya Rasulullahi. Ya nuna manzon Allah, manzon Allah ya tashi ya masa sallah raka'a biyu a gidan. Da yayi sallah, manzon Allah ya raka manzon Allah, shi ma yake sallah a gurin. Amma da ke mai wayo ne, da yawa fati kafin ya rasu ya ce to wannan mutu abin ne na a gurin, abin ne na inda manzon Allah ya dungura goshinsa a gurin, domin in an binne na a gun, ya ce na san na tsira, na kuɓuta gun Allah. Amma dai haka ko baya nufin kawai ka samu guri a gida ka zauna ka ki zuwa sallah masallaci, ba a yi. Kamar yadda wata rana wani ya zo gurin manzon Allah ya ce, ya Rasulullah, shekaru sun kama ni, ga tsufa, ga bana gani sosai ya Rasulullahi, kuma tsakanin gida da masallaci ina shan wahalar zuwa. Ya Rasulullahi, kai mun izini in sallah a gida. Sai manzo Allah ya ce je kai sallah a gida. Har ya tafi, manzo Allah ya sa a kira shi ya dawo. Yace in an yi kiran sallah kana ji? Ya ce ya Rasulullahi, ina jin kiran sallah. Manzo Allah ya ce to masallaci. Tunda dai har ya ji me, to kawai ka katso ka to, ko da ɗan jagora ko babu, ko da gani ko babu, kai ko da wannan irin uzuri. Manzo Allah ya ce tunda ka ji kiran sallah, to katse kawai ka taho ka zo kai sallah. Shi yasa sallah a masallaci alherinta ya isa, sirrinta ya isa. Dai ka samu dama ana sallah ka shigo ka zo kai sallah cikin mutane, sai ka samu alherin da yake mai yawa a cikin sa. To Allah ya haɗa mu da alherin jami'i. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya zama imamul anbiya ne, shine limamin annabawa. Shi yasa a farko annabin da ya fara gani annaba Adamu ne, tunda shine annabin farko ko da Allah ya fara turuwa, Abul bashar. A sama ta bakwai kuma sai ya tarar da Annabi Ibrahim, shi kuma shine Khalilur Rahman ko, shine mabubbugar annabawa.
Amma duk annabawan da manzan Allah ya tarar, sai da ya tsaya dinga yi musu sallah, ya dinga yi musu sallah, ya dinga, har aka je manzan Allah ya yi wannan hawa guda bakwai din. To yana daga abin da Allah ya girma manzan Allah sallallahu alaihi wasallama shi ne ya zama limamin annabawa. Na'am.
وما رأى من آيات ربه الكبرى.
Sannan kuma wal uruji bihi ila Sidratul Muntaha. Sannan kuma ya an tafi da shi har zuwa magariyar tikewa. Magariyar tikewa, sunan bishiyar magariya sidira ko? Ana ce mata magariyar tikewa. Abinda yasa ake ce mata a Hausa magariyar tikewa, saboda daga nan gurin kuma sai mustawa. Mustawa daga Sidratul Muntaha. Sidratul Muntaha shine iya inda halitta ta taba zuwa, iya inda sunan abu kaunu, to daidai Sidratul Muntaha ya taba tsayawa kit, daga nan bai ƙara haura nan gurin ba. A ƙasan Sidratul Muntaha ba a nan rafrafu take, inda manzon Allah ya ce wa inda ya ce na ji tasriful aqlam. Duk da wasu malamai sun ce rafrafu shine abin da ya ɗauki manzon Allah daga Sidratul Muntaha ya gaba da manzon Allah. To amma dai Sidratul Muntaha ita ce magariyar tikewa da ake faɗi a Hausa. To nan ne inda daga nan gurin sai mustawa. Mustawa kuma wani guri ne, in ji manzon Allah, da ya ce komai daidai da daidai yake kawai. Akwai da babu daidai ci. Ka san ba sa taɓa zama. Duhu da haske daidai ne, sama da ƙasa daidai, komai kawai menene daidai yake kawai. To kai wannan ba imani ba da hankali zai ɗauki wannan? Ai ba zai yi ka ce komai me daidai ba, domin in rana ta fito za ta kori me? Duhu. In duhu ya zo zai kori me? Rana, haske. In dai akwai to ta kori babu, in babu kwa tana nan ta kori me? Akwai. In kwa da akwai sama to akwai ƙasa, inda haka to amma can ice kawai daidai ne, komai da komai daidai yake. Wannan manzo Allah ne kawai ya taba zuwa ya ga gurin. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shine makura halittar Allah. Halittar Allah, manzon Allah shine makurata. Duk abin da kake jin ka sani, ka kai ka je ko zaka faɗa, wallahi in akan Annabi Muhammadu ne ka faɗa, to gani zaka yi baka faɗi komai ba. Gani zaka yi tawaya ce ta faɗo a cikin abin da ka faɗa. Domin shi ne wanda Allah ya tattare kawai duk wannan abin da Allah ya halitta, waye mai irin wannan in ba manzon Allah ba? Babu. Annaba ne fa suke alfahari da abu su ce ni annabi ne mai kaza, ina da kaza. Sai ya gama tattare duk abin da Allah ya bar, sai ka ji Allah ya sake shi kwaman cikin halittar Allah, halittar cikin al'umma manzo Allah. Manzo Allah sallallahu Annabi Musa ya taba tambayar Ubangiji, ya ce ya Ubangiji, ni kalimullahi ne, ni nake zance da kai, saboda zancen ma da nake da kai na ja wasu ma sun zo sun yi zance da kai, sun ji zancen ka. A san lokacin da manzo Allah, Annabi Musa ya je munajati da Allah, ya je dawo, ai mutanen Annabi Musa cewa suka yi su ma so suke su je su je, san ba su yadda ba. Annabi Musa ya roki Allah ya ce ya Ubangiji, mutane na sun yi mun bori, wai su ma so suke sai sun zo sun ji maganar ka. Sai Ubangiji ya ce to ka to da mutum 70 su ma su zo su je. Aka je da mutum 70, Rabbul Izzati ya yi magana, suka ji maganar Allah. Wasu malamai suka ce Allah ya faɗa, su ma suka faɗa, aka yi zance. Amma da ke fitanannu ne su Yahudawa, suna gama jin zance kuma sai suka ce kai, su falan nomina laka hatta nara Allah bi. Ai wannan zancen bai saba, kawai sai ya fito mun gan shi, musamman da wa muke zancen nan. Allah ya ce fa akhazatuhumul sa'iqa. Allah kawai da ya ji haushin abin da suka yi, daka musu tsawa da ya kashe su. To su Allah ya yi musu annabi, sai ga Allah ya ma wata baiwa ta wannan. To shine Annabi Musa ya ce ya Ubangiji, ni kalimunka ne, ina zance ni da kai. Ya Ubangiji, akwai wani wanda zaka ba irin wannan damar a cikin halitta? Sai ya ce al'ummar da za ta zo a ƙarshen zamani, al'ummar manzo Allah kenan. Yace Musa, zan ba su abin da yafi naka ma. Ce Musa, kai da kai zance da ni sai da na sa ma hijabi 70,000. Su kuma idan suka yi azumi, kafin su sha ruwa, lokacin da yawun bakinsu yake kafewa, idansu yake canzawa, Suke shiga cikin yunwa da kishirwa a wannan lokacin, sun ɗaga hannu sun roƙe ni, ni da su babu hijabi. Duk hijabin da ni na sa ni da kai, to can kuma da ni da su ne kawai, ku faɗa in muku za a yi. Da haka shi yasa in lokacin shan ruwa ya zaka tarar munan ƙasashenmu ne ba a yi. Ba ƙasashen Laraba, musamman ka je Saudiya, tunda ita ce garin da mutane aka fi yawan zuwa ko kaje zaka tarar dab da shan ruwa zaka kowa ya miƙe, kuma ana ta gaya wa Allah, ana ta faɗi Allah buƙata kaza, kowa ya gaya wa Allah bukatarsa da damuwarsa, kana faɗe kuma ana karɓarta, saboda baka da hijabi tsakaninka da Allah. Allah ka ƙara mana kusanci da kai, kuma ka yanke mana duk hijabai.
Amin.
Duk da wani lokaci hijabin ma yana da rana. Ka san sufanci a sufaye, mu malaman sufaye suna cewa idan aka ba mutum hijabi, kashafi kenan ko a cire masa hijabi, to shine fa kamar misali a taƙaice ka ce ya san ran da zai mutu. Yanzu aka ce an ma kashafi, an ga ma ran da zaka mutu, ai duk jin daɗin ka ya ƙare. Su yasa malamai suke cewa to kan mutum ma ya zaci wani kashafin nan wato kusanci ne ga Allah, amma ka sani kashafin shi ma fa da nasa wahala. Yau Allah ya nema kashafi, ma'ana an yaye ma komai, to kawai da kanka ya ka gano ran kaza zaka mutu, lokaci kaza zaka yi kaza, lokaci kaza za a yi kaza. Kaga ku mutum aka bar shi da wannan, iya wannan fargabar ta ishe shi. Amma su kan kila saboda kusanci da Allah ko sai baka labari za a yi kaza, za a yi kaza, za a yi kaza, kuma normal, lafiya kalau. Na ba da labari da faran da daga modin bajar kasa, an ce shi ma lokacin da zai wafati haka aka yi. An ce har sai da yasa aka dafa masa ruwa, ya ce a dafa masa ruwa na ɗumi, jikinsa baya jin daɗi, yana so ya ɗan zuba ruwa a jikinsa. In ce ana zaune yana faɗi yana cewa a ɗan gyara masa gun zai yi baƙi. Ana ta mamakin su waye za su zo, tunda ba a san baƙin da za su ba, amma shi yana ta faɗe baƙi na za su zo, a ɗora ruwa, baƙi zan yi. Kuma tsakankanin wannan lokacin yi wafati. Wato kaga kamar yana ba da labarin abin da zai faru, shi ya san su waye baƙin da za su zo, kuma ruwan an san na ne aka dafa, ruwa ne aka dafa shi, kamar ka ce yana ci a dafa mun ruwan da za a yi mun me wanka da shi in na rasu, a gyara mun baƙi za su zo, kamar kana cewa yana cewa baƙin da za su ɗauki ran su ne za su me za su zo. Kuma shikenan haka aka yi, aka dinga mamaki, baƙi a ɗora ruwa. Kaga wannan aina mai lafiya ne cikakke ko? A ɗora mun ruwa zan yi baƙi, a ɗora ruwa zan yi baƙi, a gyara guri, aka gyara guri, ana jiran baƙin, kuma sai aka kuma lokaci yayi. To idan Allah ya ba mutum kashafi, to shine sai a yi mar wani abin da yana faɗe kawai sai kaga hankalin al'umma yana zuwa kai, hankalin al'umma yana zuwa gurin. Wai yana yin wani zance da ba hankali ba zai je gun ba sai ya rasu, sai a gane me yake nufi. Saboda haka zuwa Sidratul Muntaha wa mara'a min ayati rabbil kubra, da kuma abubuwan da ya gani na daga ayoyin ubangijinsa masu girma. Na'am.
ومن خصائصه صلى الله عليه وسلم قصة الإسراء.
Yana daga abubuwan da Allah ya keɓanci manzan Allah da shi akwai issar ƙissa ta Isra'i da Mi'raji. Akwai khasa'is, akwai mu'ujizatu. Abubuwa ne kowanne zaman kansa yake. In an ce khasa'is shine a keɓance ka da wani abin da ba wanda aka keɓanta da shi. Zai iya yiwa a baya a keɓanci wani da irinsa, amma kai a lokacin ka ba wanda aka keɓanta da wannan, shine khasa'is. Mu'ujiza kuma ita ce wani abu da Allah yake ba annabawa ya karbafe su da shi. Amma dan mu duba khasa'is mu gani shine mu kalli na shugaba sallallahu alaihi wasallama. Isra'i da mi'rajin manzon Allah khasa'is ne, mu'jiza ce kuma khasa'is, ma'ana ba wanda ya tarayya da irin wannan. Kamar misali ka ce daga khasa'isin manzon Allah, manzon Allah an bashi dama ya auri matar da yake so a lokacin da ya so, a san da ya so, kuma da sadaki ba sadaki. Kuma an ba shi dama ya auri adadin matan da yake so a lokacin da ya so. Kaga wannan ba wanda yake da wannan sai Annabi Muhammad. Shi yake da wannan. Ni da kai muna da geji ko muna da sharadi, an yanke mana huɗu zami, amma za ka yi ta iya rabuwa da wata kamar ka rabu da wata kamar ka rabu da wata, duk wannan za ka iya yi. Ɗaya kenan.
Kuma ba za ka yi aure ba sai da abu uku: sai da wali, sai da shaida, sai da sadaki. Ko da wannan ukun ake aure. Amma ana iya yin aure da wali da sadaki ba shaida. In an ɗaura auren ya ɗauru, sai dai ba za a tare ba har sai an sanarwa mutanen gari. Yanzu kuna zaune kai kai ku biyu, misali an je irin ɗan kai kuɗin nan ko tambaya aure, wane ya je gun uban yarinya, wali ya je, an je ana zuwa mun zo ne, to a ɗaura mana, shikenan, to a ɗaura, shikenan. Kai da kai zaka yin abinka siga, wane ni ne wane waliyin wane, ina neman auren wane, yadda ake ɗaura. Dan ce ni ne wane waliyin wance, na baka auren wance a bisa asalin sadaki naira kaza. Shikenan, ya ɗauko ya bayar, ya bayu, aure ya ɗauko. Ana yin addu'a aka tashi an gama, ba wani zancen sai ka wata huɗu ba. Wannan abu ne da ake buƙata. Amma aure da huɗuban nan ba huɗuba, aure ya me ya ɗauru. A zo a haɗa a zauna a yi siga, a yi siga kawai, aure ya ɗauru. Kana yi ya ɗauru. To amma in ba shaidu ba za kuma a tare ba har sai kuma an kirawo shaidu ko an gaya shaidu sun shigo. Zuwan shaidu shi yake nuna halaccin abe, halaccin a tare. Shaidu suna shigowa shikenan sai a tare. Kamar yadda wasu malamai suna gani ya halatta mutum ɗaya ma ya karya aurar da mutum biyu. Ka ce ni ne waliyin amarya, ni ne waliyin ango. Kawai ka kira mutane, to jama'a, suna na wane wane, ni ne waliyin wanci kuma waliyin wane, to ku shaida na ba da auren wane kuma na karɓa. Kai kaɗai na bayar kuma na karɓa. Kai kaɗai ka ba wa kanka, ka karɓo wa kanka, kuma ka faɗi sadakin da bakinka. Kawai abin da ya rage a gurin shine ka ce shaidu kun shaida, mu ce mun shaida, kun shaida, ya zawwajtu ya ala fara'idillahi wa sunnata. Shikenan kawai kana yi ka gama. Sai kawai ayi addu'a, kai salatin annabi, kai addu'o'in da za ku yi, kawai shikenan ku shafa ku tashi. Shikenan aure ya me, aure ya ɗauru, aure ya ɗauru. Wanda ba manzan Allah ba sai ya bi waɗannan ƙa'idojin guda uku. Amma shi wannan keɓance keɓance ne da Allah Maɗaukakin sarki ya keɓance shi da shi. Kuma wannan yana da kyau kullum, musamman ƴan uwa almajirai na mai ta su dinga sanin irin waɗannan. Akwai abubuwa kwaman na yau da gobe, kamar ɗaura aure ko kamar raɗin suna, sallar janaza. Waɗannan abubuwan abubuwa ne da duk almajiri ya kamata ya san su. Abinda ya sa, saboda ta ɓaci yau da gobe. Ran kana zuwa daman Ustaz ne ka ko wani shehi, kana zuwa kawai, kana zuwa ana ganin ka haka roƙa Allah, ai shikenan ya ɗauka. Kaga in aka samu akasi kuma ai an samu damuwa ko? Kuma yadda wani ɗalibi ya taɓa zuwa nan ya zaman zai zaman karatu, kuma sai ya zama yake karatun. Aka yi aka yi karatun yake. Kuma ya daɗe a Kano, ɗan ne ya koma garinsu, koma garinsu kaɗan ƙasa da kwana sati 2 sai gashi ya dawo. Aka gaisa an dawo, an dawo, aka saka da mamakin har ya dawo. Yace wallahi a yana koma garin nan nasu komai za a sai a kirawo shi. An yi mutuwa shine, ai wankan gawa shine, raɗin suna shine, an zo ɗaurin aure aka ce, ya ce wallahi wannan abubuwan ne ya koro shi. Shi bai gama zaman garin ba, amma ana yana da aka dinga ga malam ya dawo, tunda an ga ya taho ina Kano karatu neman ilimi. Amma yana koma yan garin shi kenan aka daina komai, sai gashi shi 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 shi. Daga ƙarshe dai dole aka yi gudu ya baro me, ya baro garin ya dawo, ya dawo abin nan. Yasa duk ɗan malami adansa karatu, ba ma ɗan malami ba, ɗan kowa ma adansa abin sa ko? Ko? Yanzu ba sarake bai da buri sama da harkar me? Harkar sarauta, a gan shi a doki, a ɗaga hannu a yi jinjina, a gaishe shi ya hau doki, dan ya iya ɗaura likafa da me? Majabaki bai sani ba, da siddi, shi majabaki bai sani ba. Da tilawa aka ɗauko zai faɗa, yasa dan ce likafa ya shiru ko? Ɗaura likafa sarkin lada ne ko? Da siddi a dafe mara yahu. Wannan basarake bai da buri sama da wannan. In ya zo sauka a dafe mara ya sauka. Amma wanda ya zama kuma harkar karatu yake, mafi cikan burinsa shine me? Karatu. To Allah kai mana ba da mu ba, saboda annaba alaihi salatu wassalam. Amma dai ilimi yana ɗaga darajar mara daraja. Jahilci yana sauke darajar mai daraja. Wani malami ya ce, fa kama abdin Ya ƙumi maƙami hurrin wa kam hurrin ya ƙumi maƙami abdin. Da yawa bawa yake koma matsayin ɗa, da yawa ɗa yake koma matsayin mai bawa. An ce marigayi ɗan masanin Kano ma ya taɓa faɗan wannan. Ya ce ba dan ya je karatu ba, ba dan ya je ilimi ba, da yanzu yana nan ina ji ɗaga laima suke ko? O turken doki ne ko? Subhanallahi. Kai malam a bashi a ɗaga lema dai. To kaji ni wannan ya ɗan daɗa yin ƙasa ƙasa da yawa ko? Eh, kamar ai ɗaga lema ta ɗan fi ko bata ba? Eh, shi ya faɗa, eh, haka ya faɗa, eh, gashi to ya ce ba da haka ba da yana ne yana goge yana turken doki. Amma da ya karatu sai da ya je matsayin minista ko a lokacin wa Sardauna, eh, foreign affairs, gashi ma barista yana faɗi foreign ministan ƙasar waje ko ƙasashen waje. Daman ɗan sauƙin sauƙin jahili shine ya zama mai kuɗi. To ai shine ɗan liɗifi. Ka san in ba ai karatu ba aka samu kuɗi, to shikenan dai an tsallake. Eh, za a ga jahilcin, za a gani, dole za a gani, amma dai da ɗan me, da ɗan sauƙi. Amma ba karatu, ba kuɗi, subhanallahi, an fada musibar rayuwa. Allah ya tsare mu, Allah ya tsare mu. Allah ka ba mu dubbin, ka ba mu karatu, ka ba mu kuɗi. Da shi ma karatun ba kuɗi shi ma dai me, shi ma dai ana nan jika i da ɗaya da ɗan dama dama, amma dai shi ma dai ana nan. Wallahi tallahi, ka san su al'umma malam, in dai babu ɗan abu a hannunka, to fa sai dai kai haƙuri da yadda ka tsinci rayuwa. Wallahi ko me kake faɗe, rubul hijaiya na guda, to mutane ba za su gane ka ba. Amma kuɗi kuɗi, ai shi sa Allah ya ce almalu wal banina me zinatul hayatid dunya wal baqiyatus salihati khairun inda rabbika wa husnul ma'ab. To Allah ka ba mu ilimi, ka ba mu arziki mai amfani. Na'am.
ومن طوت عليه من درجات الرفعة.
Da kuma abubuwan da Allah Maɗaukakin sarki ya tattare wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama na ɗaukakar darajarsa a cikin Isra'i da Mi'irajin da Allah ya yi da manzon Allah. Na'am.
مما نبه عليه الكتاب العزيز.
Na daga abin da Alƙur'ani mai girma ya faɗakar da mu. Alƙur'ani ya faɗakar da mu, ya faɗakar da mu, za mu zo kan ayar ma. Na'am.
وشرحت صحاح الأخبار.
Kuma ingantattun hadisai suka yi sharhi a kansa. Ingantattun hadisai suka zo suka tabbatar cewar fa Annabi Muhammadu ya fayi Isra'i da Mi'rajin nan, kuma ya ƙazatan lamana man ido bi yayi abinsa, kuma da jikinsa aka tafi da shi aka je aka yi shi. To ai wato sau da yawa salimul aqal, hankali lafiyayye, sai ka ce yanzu idan misali a mafarki mutum zai zo ya mafarki ya ce ya je Madina, ya je America, ya je London, duk ƙasashen duniya ya iya zagawa. Ko mutum ya je ya zaga har ya cinike ya kasuwanci, ko ya mato da ɗan guziri ko tsaraba, duk yana yi a mafarki. To yanzu wannan akwai burgewa a ciki? Ba burgewa a ciki. Kowa yana iya yi wannan, kwaman kowa ma zai iya yin wannan abu. Amma abu mafi burgewa, mafi daraja shine a ce ido biyu aka yi ko? Yanzu mutumin da ya ce maka ya je America ko ya je Ingila a mafarki, har ya siyayya ya dawo. In ya zo yana ba mutane labari, in ya matsa da labarin ma mara hankali za a gan shi. Amma mutum ya je American da bakinsa da idansa biyu, ya je ya yi siyayya, ya zaga gari ya dawo, to in bai ba da labari ba ma sai an dinga tambaye su wai me ya faru ne a can. Ko dalili saboda ido biyu ya je. To yanzu me ya burgewa ka ce ko kana so ka faɗi darajar manzon Allah, ka ce manzon Allah wai yayi Isra'i da Miraji a mafarki? Ai ba a fito da darajar manzon Allah ba. Ai fitar darajar shine a ce an yi abin da kai ya kasa yi, a ce an yi abin da tunani bai iya zuwa da shi ba. Wannan shine cikar daraja, a ce an je kaza da shi, an je kaza. Domin da yayi mi'raji da shi Allah, kiyama bai ta masa da ita ba ta tashi ba, dan inuna darajar manzon Allah.
Da manzon Allah ya yi mi'iraji lahira aka kai shi, Allah ya tayar da kiyama ya ga komai. Kuma kakka ɗauka mu ma da mu aka yi taron. Eh, a taron kiyamar ma da mu aka yi, don muna gun aka yi a tsaye-tsaye kowa ya yi. Manzon Allah ya ba da labari. Ya ce na leƙa aljanna na ga su kaza da kaza, na leƙa wuta na ga kaza da kaza. Ice a gurin da na je ma na ga mutane suna huce siraɗi a siga kaza da kaza, na ga an yi ka komai, sai da Annabi Muhammad ya faɗa. Shaidar kiyamar aka tayar. Kana nan kana zaune ko kana bacci ko kana alimul zarra, ba a zo da kai duniyar ba, amma an tada kiyama kana gurin. An tayar an nuna manzon Allah ita. Allah ya ganta, ya ga me ya faru, ya ga me zai faru, kuma ya da ya ba mu labari. Ya ce za a tashe ta lokaci kaza, za a tashe ta ranar yaushe? Ranar Juma'a, kuma a sa'a ƙarshe. Yasa manzo Allah ya ce duk ran Juma'a in Juma'a ta kama, in banda mutum da aljan ko yana cikin tashin hankali. Allah ya ce in Juma'a ta zo mutum da aljan ne a nitsi, amma in banda su kowa hankalinsa duk dabbobi da tsuntsaye da bishiyu da tsirrai komai yana cikin fargaba da tashin hankali, saboda yana zaton za a tashi mai kiyama. Amma illa saqalaini, ya ce sai masu hankali biyu, su ne mutane da aljanu, su ne ba sa cikin wannan abu. Ya faɗi lokacin da za a tashe ta, ya faɗi har zaman da za a kabari, ya faɗi adadi. In an tashi a tsaye ya faɗi me za a yi, in an je kiyamar za a zauna guri kaza, duk manzo Allah ya faɗa. Kaga an tashe ta ne gaba ɗaya. Duka dai a nuna Annabi Muhammad ita sallallahu alaihi wasallama. Kaga Allah ya dan wata furi kiyama kenan ko? Ko ita ce ai furi kiyama akai kawai, irin a fara fito da ita kafin ta fito gaba ɗaya original ɗin. Eh, to Allah ya bar mu da Annabi Muhammadu. Na'am.
قال الله تعالى.
Allah madaukakin sarki ya faɗa.
سبحان الذي أسري بعبده ليلا من المسجد الحرام على آية.
Allah ya ce subhana, sarki ya tabbata ga mahaliccin halitta, shine Allah madaukakin sarki. Asra da ya tafiyar dare bi abdihi da bawansa lailan, ya sake cewa da daddare. Kaga an samu dare kala biyu kenan ko? Sai aka ce me yasa Allah ya ce subhana, bai kawai cewa asra bi abdihi ba? Saboda Allah zai baka labarin abin da hankali ba zai iya ɗaukansa ba sai imani. To tunda za a baka labarin abin da hankali ba zai ɗauka ba, to Allah sai da ya fara tsarkake kansa. Yace tsarki ya tabbata ga ni mahaliccin kauni gaba ɗaya. Ni ɗin nan ji Allah asira, ni na yi tafiyar dare da Annabi Muhammadu bi abdihi, ya ce da bawansa. Kaga iya wannan ya isa daraja. Kullum yana faɗi, malamai suna cewa yana daga abin da manzo Allah yake jin daɗi yake so shine Allah ya ce mar abdihi. Yau ko kai ne aka ce ma sarki a cikin jama'a ya ce wannan bawa na ne, sai mutum ya ji daɗi. Sarki fa ya ce bawa na ne wani ko, sai ga ya me ya girmama shi, sai ga ya mutunta shi. Amma ya kake kallon gurbin da kuma Allah da kansa ya ce wa manzan Allah ya ce kai bawa na ne? Ai kaga cikar girma ta isa. Shikenan muna karatunmu na maulidi, sai a waɗanda ne godiya. Allah ya sani mafi rinjaye kawai dama da hagu nake kalla, duk wanda ba suke gurin sun sani kawai mafi rinjaye. Kawai na kalli daman ce da wane da wane da wane da wane da wane, kawai duk wanda ido na ya fada kai da wane. Kuma sau da yawa ya ga mutum a gabana ko ba faɗe ba sai an taɓa ni. Akwai wani daga cikin professors da suke zuwa gun taron da yawa sun san shi. Wannan maulidin da ne na gan shi wallahi, amma yadda wani ya taɓa ni ya ce min gawa ne, kuma gashi yana me yana gawana ina kallon sa, amma da ke hankali na ba a kansa yake ba, shi yasa me shi yasa ban faɗe shi ba. To abin da nake son faɗa mahallin shari shine duk da na gama faɗe, sai da aka tashi daga maulidi sai wani ya mun waya a cikin mutanen, yayi ta godiya, yayi ta godiya, yayi. Sai na ce me akai? Sai ce a cikin wannan taron jama'ar baka ce mun wane ma ya zo an gode. Allah ya sa an gane dalili. Ma'ana an girmama shi kawai na ce wane ya zo, daga cikin bakin da suka zo akwai wane, Allah ya saka masa da alheri.
Wannan kawai kira takanas ya dinga godiyar ce ta yawa ya sa na tambaye shi dalilin godiyar. Mahallin shari shine ni ne na faɗa a cikin wanda muke maulidi. To ina ga Allah ya ce wani kuma nawa ne? Ai ka san ƙarshen zance ya ƙare. Allah da kansa ya ce abdihi, annabi Muhammadu bawana ne. Ai magana ta ƙare. Sai ya ce to da bawana ne tafiya lailan, tafiyar dare. Azai ita kuma dare ba abin da ya fi ta daraja da girma. Duk wanda yake neman duniya da dare ake neman duniya. Yan tashi a miƙe da daddare. In lahiran ma ake nema da daddare za a tashi a miƙe. Duk wanda ka ji yau sunansa ya kai tsaiko, ɗayan biyu ne: ko dai an masa addu'a ta iyaye da kakanni yake moratta, ko kuma shi ya miƙe tsayayi. Dama haka abin yake. Ko ai ma ka ci ta a kyauta, Allah mun gode maka, uwa dai ita muke ta ci yanzu ko. To ai shine uwa addu'ar iyaye da kakannin muke ta murmushewa yanzu a nan gurin. Sun yi ta ko muke more ta goma na ba. To misali ɗaya kenan. In ko ba haka ba, mutum ya miƙe tsaye da daddare, mu ma ko mu ne, mu ko mun san yi muke ta yi, mu kwakulu wani abu ma ko mu wasu su me su mora. Sai wani bawan Allah haka yake faɗi, ya ce sau da yawa in ya tashi ya addu'a, to kawai ya san addu'ar ta ‘ya'yansa ce, kawai yi yake yi, ‘ya'yansa ne suke za su more ta. To a tashi a yin ko don ‘ya'yan masu mora. To sai an yi tsayuwar dare. Yau ko gwamnati za ta yi mu'amala da kai, za ga da daddare tafi me tafi mu'amala da kai. In za ta yi da daddare take hulɗa da kai, ba tafiya yin hulɗa da kai da rana ba. So da dare shine lokacin nutsuwa. Shi sa Allah madaukakin sarki yake faɗa mana alƙur'ani ya ce qumil laila me illa qalila. Wanda gaske miƙewa da daddare sai kaɗan ne suke miƙewa da daddare. Shi ne wani malami yake cewa taraktar naumi rabbi fil layali li ajli ridaka ya maulal mawali. Allah mun daina baccin dare dan neman yadda ka. Allah ka yadda da mu. Sai ya ce na yi tafiyar dare da bawa na minal masjidil harami, daga masallaci mai alfarma, shine masallacin Ka'aba, shine ɗakin Allah na farko a duniya. Shi annabi Adamu bayan da Allah madaukakin sarki ya sauke shi, shi ya roki Allah da kansa ya ce ya Ubangiji, lokacin ina sama akwai wani ɗaki da nake zagaya shi, sunansa Baitul Ma'mur. Ina zagaye a cikin ɗakin ina gaishe ka. Wanda shi Baitul Ma'mur malamai sun ce shine tsakiyar sama ko? Shine gurin da kullum mala'ika 70,000 suke zuwa su yi ɗawafi su zaga, in sun gama suka tau ba za su ƙara dabo su ne za su zo sababbi. To sai roki Allah ya ce Allah ni ma ina roƙo ka bani wani ɗaki a ƙasa. To shine sai Allah madaukakin sarki ya bashi. Sai Allah madaukakin sarki sai ya bashi wannan ɗakin. To shine ɗakin Ka'aba. Wasu ce a asalin ɗakin shine Annabi Ibrahim. Kamar yadda Alƙur'ani ya tabbatar da waɗannan zantuka duka a cikinsu. Dai daga masallacin Ka'aba ne zuwa Masjidil Aqsa allazi barakna hawlahu ko zuwa masallacin Baitul Maqdisi wanda Allah ya ce mun yi wa ɓangarorinsa albarka. Na'am.
نعم. وقال تعالى.
To daga Makka zuwa Baitul Maqdis mun faɗa tafiyar yaushe ce? Tafiyar kwana 30 ne ko? Ko 33, bai kai 40 ba. To ita ce Ummu Saida Ummu Hani ta ce manzo Allah yayi tafiya ya je Mi'raji daga Makka, Isra'i daga Makka ya je Baitul Maqdisi, ina kwance ina bacci ban juya daga ɓangare ɗaya zuwa ɓangare ɗaya ba. An gane? Ka san ka kwanta da ɓangaren dama zaka juya ku tace to ya juya ya ce min ya dawo, wallahi ban juya daga ɓangaren daman da nake kwance ba. Shi yasa malamai suka ce Ummu Hani ce ta fara jin manzo Allah ya Isra'i da Miraji. Yana dawowa ya ce mata na je Baitul Maqdis daga nan a daren nan, kuma daga Baitul Maqdis nan na huce har sai da na je na ga Allah. Ummu Hani ta ce ya Rasulullahi, ni na yadda dan kai sadiqul masduq ne, amma kar ka je ka faɗi wannan magana. Ummu Hani ‘yar Sayyidi Abu Talib ce, ‘yar Sayyidina Ali ce.
To da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sai ce zan faɗa musu. Manzo Allah ya tashi zai fita, Ummu Hani ta zo gaban manzon Allah ta tsaya. Ta ce ya Rasulullahi, kar a je a faɗa. Saboda ta san me zai faru. Ta san in an faɗa za su ce me ba su yadda ba. Wannan kalmar ita ta ji tsoro. Shi sa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da ya tara kafiran Makka duka ya ce su zo zai ba su labari. Ya gaya musu ya ce ya je Baitul Maqdisi a daren nan. Suka ce habawa ne, jiya da daddare ma fa mun ganka, amma a ce har ka je ka dawo. Sai suka ce to a kira Abubakar, shine mafi gasgatawar kowa a kanka, to ko shi aka kira ba zai yadda ba. To shi dan aiken da ya je ya faɗa mar kafin ya zo, ya ce in dai shi ya faɗa to sadaka Rasulullahi. Ina zuwa suka ce kaji kaji abin da wane ya faɗa. Suka ce ba shi ya ce ba, annabi ne ya faɗa ba. Suka ce to ku shaida wallahi na gasgata da abin da ya faɗa. Amma wata ruwaya suka ce manzo Allah ma a lokacin kafin ya faɗa yana tsaye tsakanin kafiran Maka, ya ce musu yanzu idan na ce muku ku ji wani tunani na kafirai na rashin hankali. Amma manzo Allah ya zo musu da lissafi na hankali da nutsuwa irin wanda za a gane. Ya ce musu yanzu kuna zaune a nan yadda kuke tsaye, sai na ce muku a nan gurin bayan wannan dutsen akwai wata rundunar yaƙi mai yawan gaske ta dumfaro inda kuke nan, za ku yadda? Sai suka ce masa za mu yadda don ba mu taɓa gwada ka mun tarar da zancenka da ƙarya ba, mana ba mu taɓa jarraba ka kai wata magana da ba ta gaskiya ba. Ice za ku yadda? Suka ce eh za mu yadda. Sai ya ce to a daren nan naje ne Isra'i da Miraji, naje Baitul Maqdis, daga nan na wuce naje na gana da Allah. Sai suka ce a wannan kuma za mu yadda da wannan ba. Kaga dai shine fi yadda da a hankali ko? Domin idan ka ce ga rindina ya kamata a ji takun doki, a ji ƙura, a ji bugawa ta ƙarafunan jikin dawakai da linzami da abubuwansu. Amma manzo Allah suka ce ya Rasulullahi wallahi ba da ya Rasulullahi ba suka faɗi sunansa, suka ce ba su yadda ba, manzo Allah bai ba. Abinda suka faɗa manzo Allah kenan. Amma sai na Bakar ya ce in dai shi ya faɗa na gamsu. Suka ce to in haka ne ai dan ayi ta ta ƙare gaya mana ina matafiyan mu suke. Tunda sun san a wannan lokaci manzo Allah sallallahu alaihi wasallama bai taba zuwa Baitul Maqdis sun sani. Saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama kasuwanci ya taba zuwa sau ɗaya tafi Sham. Farkon kasuwancinsa kenan ya tafi da shi da baffansa baban Sayyidina Ali. Kasuwanci yake shi ko babban sayyidina baffan manzo Allah da suka tafi da shi, da ya haɗu da Bahira ya ce masa wannan shine annabi kaza mai kaza, mutane suna neman sa za su cutar da shi. Ana faɗa mar haka da ya dawo maka ya zauna, bai ƙara zuwa kasuwanci ba saboda ba zai iya tafiya ya ban manzon Allah ba. Da bai suka ce daga wannan zancen ya katse kasuwancinsa. Amma kafin haka zurfin kasuwanci yake. Amma ana cewa saboda shi farkon tafiyarsa ai tafiya zai kasuwancin, manzo Allah ya ce zai bi shi, ce a'a ba za ka bi ni ba ka zauna. Kace sai manzo Allah ya zo ruko rigarsa ya ce zan bi ka. Kawai sai tausayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai kama shi. Yana kama shi tausayin manzon Allah sai ya tafi da manzon Allah. To a wannan gurin ko Bahira ya gan shi ya bashi labari da ya da bai ƙara zuwa da shi ba, sai kuma tafiyar da yayi manzon Allah na kasuwancin sai da Khadija Allah ya ƙare da gare ta. A wannan tafiya da manzon Allah ya sun san bai taba zuwa ba, iya nan ya je. Shi za sai suka ce to ba mu labarin Baitul Maqdis da matafiyan mu. Amma manzon Allah ya ba su labari ya ce matafiyan ku mutum kaza ne suka tafi, sun tafi a raƙuma iri kaza, kuma a tafiyarsu sun taho na ma gansa a hanyar dawowarsu, kuma za su shigo lokaci kaza daidai kaza. Manzo Allah ya ce kai lokacin da suke tafa ma raƙuminsu ya ɓata ya makale daidai guri kaza. Manzo Allah ya ce kai da suka taho ma sun ajiye salkarsu ta ruwa ba ruwa suna neman ruwa, ni na zo na zuba musu ruwan da za su sha. Kai da suka faɗa manzo Allah ya ce ne musu kaza ne musu kaza. Kawai sai suke kallon manzo Allah da mamaki, kaji wa mun yi bacci da shi ba wai na ga mana wai har a hanya ba ya taimaka musu. Da suka zo aka tambaye su raƙuminku ya ɓata, suka ce eh ya ɓata. A ina kuka gani? Suka ce daidai guri kaza.
Kuma wallahi suka ce mamaki ma muryar manzon Allah muka ji. Suka ce muryar Muhammadu muka ji yana ce mana ku taho ga inda raƙuminku yake. Suka ce muryar muka ji, muka biyo, muka zo muka tarar da raƙumin yana gun, muka kwanto raƙumin muka tuno. Da manzon Allah ya faɗa ce da ya bata ba ni na gaya musu inda raƙumin yake. Suka ce kuma wani abun mamaki, aka tambaye su ya abun ruwanku, suka ce wallahi kishirwa ta kama mu. Wasu malamai sun ce wato ƙwaryar da ruwa a ciki suka zo suka tarar ba ruwa, amma ba haka ba ne. Salkar tasu ce ba ruwa suka ajiye, suka tafi neman ruwa, kuma suka zo suka tarar da salka ɗaya daga cikin salkokinsu a cike da ruwa. Manzo Allah ya ce to ni ne na zuba muku ruwan ma da kuka sha. Kaga tafiya akai kenan an gane hanya, tafiya akai an san komai, an fahimci komai. To shugaba alayhi salatu wassalamu ya gaya musu daga Baitul Maqdisi, daga Makka zuwa Baitul Maqdis, ya ba su labarin duk abin da ya faru. Na
وقال تعالى
Allah madaukakin sarki ya faɗa.
والنجم إذا حوي.
Allah ya ce ina rantsuwa da tauraron nan na najmu iza hawe idan ya faku, ma dalla sahibukum wa ma gawi ko.
إلى قوله لقد رأى من آيات ربه الكبرى.
Har zuwa faɗinsa da ya ce laqad ra'a, haƙiƙa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya gani min ayati rabbihi, daga ayoyin ubangijinsa al-kubra manya manya. Duk wata aya, duk wani abin girmamawa da Allah yake nuna wani, wato da yake alfahari ko yake jin na girmamawa ne a zatinsa, sai da ya nuna manzo Allah shi. Ka san ko mu ne yanzu ko in kai bako daga wani gari ko daga wani guri, kana ɗaukar sa kai zagayen gari da shi, ka nuna masa gurare manya-manya. Yanzu kamar aikin gwamnati, idan bako ya zo ma'aikata, shugaban ma'aikata yana fitowa sai ya tafi da shi zagayen ma'aikata, sai a ce masa nan guri kaza ne, nan guri kaza ne, nan kaza ne, nan kaza, nan ana kaza. Wannan shine girmamawa da ake wa bako. Bayan duk ka game masa wannan, sai kuma ka kai shi guri ka zauna, sai ka sallamu kowa, kuma sai ka yi magana da shi. Wannan fa da halitta a gun Allah ta kwaikwayo shi, kuma ta kwaikwayo shi ne a cikin yadda yawa Annabi Muhammadu ya nuna masa abubuwan girmama. Kuma da Allah ya ce to ya Rasulullahi, zo ko mu gana ni da kai, zo mi munajati. Allah da manzo Allah aka kulla ƙofa, Allah ya magana da manzo Allah irin zancen da ba wanda ya san me aka yi. Aka yi zance, Allah ya faɗa, manzon Allah ya faɗa, Allah ya faɗa, manzon Allah ya faɗa. Allah ya ce, manzon Allah ya ce, Allah ya kusance ni, ya kusance ni, ya kusance ni ko shine fa kana qaba qausaini au adna summa dana fatadalla. Allah ya matso, manzo Allah ya ce na ƙara matsuwa, shi ma ya sake matsuwa, ni ma na matsa, ya matso na matsa, ya matso na, to ai shine summa dana me, shine summa dana fatadalla ko mata baki, ya matso na matsa, ya matso na matsa, ya ce har sai da aka haɗe, fa kana qaba qausaini aw adna, sai da muka yi haka ni da Allah. Kuma wato kaji dan manzo Allah yana alfahari da tafiyar, amma Allah ne fa yake ba da labari da alfahari cewa na kusanci annabi ya kusance ni na to ai Allah ne yake faɗi. Ka san duk sanda aka yi abun girmamawa, kai da aka girmama ka, kai ne kake ba da labarin dan kai aka girmama ko. Yanzu misali Allah taqdir, shikenan sai gwamna ya gayyace ka ko shugaban kasa ko sarki. Idan ka tashi ba da labari zaka ce wallahi ai da ya zo cikin mutane kiran suna na ya ce shigo, ya ce ka san wani abu da zan shigo ma hannu na ya riƙe ko ka faɗa ta ya dafa, ya shigo da ni muka zauna, ga kuje ga ni gashi da ana dan sa wani tuntuma a tsakiya bai sa ba da ni da shi, haka muka zauna muka sha hira. Wannan wanda aka girmama shi zai dinga mai ba da labari, domin kilan gwamna ne shi wannan ba zai faɗe shi a wani abun mai girmamawa ba ko jin daɗi ko sarki. Kai da aka girmama kai zaka ba da labari. Wato ka ji girmamawar Allah da maza Allah, kuma Allah ne yake ba da me, yake ba da labari. Ce ai shi ya girmama shi kuma shi yake ba da labari. Da wannan kada sai nuna ma Annabi Muhammad na daban ne wallahi. Shi ya girmama shi kuma shi yake ba da labarin. Yace ice summa da na fata dalla, na kusance shi ya sake matsuwa, na matso ya matso, na matso ya matso, na matso ya matso, ko maka na kaba kausai na adana, har sai da zama da ni da shi mun haɗe. Kuma ya ce fa auha ila abdi ma auha, sai ne mazancen da daga ni shi muka ji. Ka san haka shugabanni suke ko? In ana zaune ana zuwa sai ya ce dan matso ne haka kwas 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 kwas. Ka san wannan hawan fatan ne. Duk sanda kuka je taro aka dora ka a high table ga wani babba, to kar ka sake ka ƙi kuskus da shi.
In dai ya isa babba a faɗe, to kun ana cikin hira ana ɗan sai ka ɗan yi haka, to shi ma zai ɗan yi ma haka, sai ka ɗan kwas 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 kwas. Ko ba dai wani abin kirki ake faɗe ba dai a ɗan kyala kyala. Wannan cikar me? Cikar girmama ce. Duk wanda aka yi ma haka, wannan an kure kenan. Eh, wallahi mutum ya tambayi an protocol ya ji ya kuskus ɗin nan yake. Ai darajar kuskus ta isa. Ce wata rana wai waye ya zo, wani ɗaya daga cikin shugabannin Najeriya da ya zo Kano, sai haɗu da wani abokinsa da suka yi karatu. A cikin mutane ana zaune, shi ya fito ya gan shi, kawai sai ya gano shi, yana gano shi sai haka ya riko hannunsa suna tafi. Shikenan daga nan ya sallame shi. Yace wallahi sai da gari aka dinga labari ana zancensa. Gwamnan lokacin sai da ya dinga neman sa ya zo in za a ya ce a kawo shi dan a yi da shi. Saboda me? Saboda kawai an ɗan yi kus kus da shi da shugaban ƙasa. Ko ba abin da aka yi mara ce ba abin da, amma wannan kuskus ɗin ta zame masa me? Jari da alheri. To ai fa auha ila abdi shine kuskus ɗin ai. Ko mada baki shine fa auha ila abdihi ma auha, yewa bawansa wahayin abin da ya bar, ma'ana daga Allah sai Annabi Muhammadu. To fa kana qaba ausaina aw adna, fa kana qaba qausaina aw adna, ya kusance shi, ya kusance. Wasu malamai suna cewa da zati ya kusanci manzon Allah, ya ce da na ji wani sanyi a kirjina har gadan bayana sai da ya ratso mu. Yanzu kai wacce daraja ce zaka faɗa ta wuce wannan? Ba wata daraja da zaka faɗa ta wuce wannan. Ƙuriyar daraja ita ce wannan, shine mutum ya ce mutum wanda bai kai wannan geji ba, ƙuriyar alfarma mutum ya ce ya ga Annabi Muhammad. Ko daraja ta wuce wannan? Babu. To shi kuma ya ga Rabbul Izzati. Wannan ya ishe maka, mun ga Annabi Muhammad ya ga Allah, ya ishe mu. Shikenan kawai mun ga wanda ya gawa wanda ya ga Allah, wannan ya ishe mu abin farin ciki. Ya ishe mu abin farin ciki kawai. A ce ka ga manzo Allah ya ishe ka farin ciki. Ba eh kamar Annabi Musa shi ma haka ya dinga ko je ka a rago, je ka a rago, ai kawai jin daɗi yake, ya ga wanda ya ga, ya ga wanda ya ga Allah. Kuma duk koma wanda ya Allah yake gani, yace Allah na dawo gurinka. Allah ya sake cewa Rasulullahi faɗi menene, yace kaza ne, ce na rage, ya sake koma yace na rage, sai da ya ga Allah sau 9 ko sau 10. Wanda suke kallon sau ɗaya gan shi ma, wannan ma wani zance suke daban. Ka koma ma matafiyar sufaye, to a sha'anin Allah ma sai a yi kurum kawai. Allah ya sa mu dace, amin ya Allah. Na'am.
فلا خلاف بين المسلمين في صحة الإسراء
Babu saɓani tsakanin musulmai a cikin ingancin yin Isra'i da Mi'rajin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
إذ هو نص القرآن.
Domin shi Alƙur'ani ne ba da labarin sa.
وجاءت بتفضيله.
Kuma ya zo da fifikonsa.
وشرح عجائبه.
Kuma ya zo da sharhin abubuwan ban mamakin cikin Isra'i da Mi'raji.
وخواص نبينا سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم.
Lalle wannan keɓantaccen abubuwa ne da Allah ya keɓanci annabi mu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama da shi. Na'am.
فيه أحاديث كثيرة منتصرة.
A cikin wannan fa akwai hadisai masu yawan gaske. Na'am.
رأينا أن نتقدم أكمالها ونشير إلى زيادة.
Yace amma dai zan gabatar ma da cikakkunsu, kuma zan ma ƙari, zan nuni zuwa wasu ƙari daga cikin waɗannan.
من غير يجب ذكرها.
Amma wanda duk bai kamata mu ambata ba za mu faɗa ba, amma duk wanda ya kamata mu faɗa za mu faɗa. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ya rabbi bil Mustafa
بلغ مقاصدنا.
اغفر لنا ما مضى يا واسع يا ربي بالمصطفى بلغ
مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم.
صلوا على النبي الكريم. اللهم صل على سيدنا محمد، اللهم صل على سيدنا اللهم صل على سيدنا.
Oi.
Qul huwallahu kafa uku. Allah ka biya mana bukatunmu, Allah ka ba mu lafiya, Allah ka ba mu zama lafiya, Allah ka biya mana bukatunmu duniya da lahira, ka yaye mana matsalolinmu da damuwoyinmu, wanda ba za mu iya ba Allah ya iya mana, abin da ya dame mu Allah ya mana maganin sa. Makarantunmu Allah ka yi musu albarka, Allah ka sanya mana albarka a cikin su, Allah ka yalwata kirjinmu, ka daɗin zancen mu, ka yi mana albarka a rayuwarmu, saboda alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wannan ibada da muka shigo ta, Allah ka sa mun shigo ta cikin sa'a, da abin da ake hidima a ciki Allah ka bamu. Allah muna tawassuli da sunayenka tsarkaka da sifofinka kyawa, Allah ka sanya mu cikin yantattun bayinka da kake yanta a wannan wata. Allah duk bukatun da zamu roke ka a wannan wata Allah ka amsa mana su, saboda alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Qul huwallahu kafa uku. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, فاتحة مع صلاة الفاتحة. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الهادي إلى صراط المستقيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.